بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم.
Mutanensa ba su ce komai ba, sai suka ce ku batar da mutanen Annabi Lutu daga cikin alƙaryarsu.
إنهم أناس يتطهرون.
Don hakika su mazaje ne da suke tsarkaka gaburan bayan mazaje 'yan uwansu, bayan mata 'yan uwansu.
فأنجيناه نعم. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
To sai muka halakar da mutanen Annabi Lutu da shi da iyalinsa wanda ba su ba da gaskiya da shi ba, saboda abin da suka aikata na wannan mummunan aiki da kuma kafircewa annabinsu. Muka tsere da waɗanda suka ba da gaskiya da Allah daga cikinsu.
نعم. إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
Sai dai matarsa wadda muka kaddara cewa za mu batta daga ababen halakarwa don bata ba da gaskiya da shi ba.
وأمطرنا عليهم مطرا.
Sannan muka yi ruwan tsakon kwanin wuta a gare su, ruwa mai yawa.
فساء مطر المنذرين.
Duk da ruwan ababen gargaɗawa da azabar Ubangiji.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى.
Ce ne godiya ta tabbata ga Allah, gaisuwar Ubangiji ta tabbata ga bayinsa waɗanda ya zaɓe su.
آلله خير أما تشركون.
Shin Allah ne ya fi cancanta ku bauta masa ko ku abin da kuke shirkantawa da su na gumaka?
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة.
Ko kuma wane ne ya halitta sammai da ƙasai? Wane ne wanda ya saukar muku da ruwa ya fitar da tsirrai ma'abota kyau da kwarjini daga wannan ruwa da ke shiga cikin ƙasa? Ubangiji ne.
ما كان لكم أن تنبتوا شجرها.
Ba zai yiwu gare ku ku fitar da tsirin da ke cikin ƙasa ba.
أإله مع الله.
Shin akwai wani Allah tare da Ubangiji? Babu.
بل هم قوم يعدلون.
Bar su mutane ne da suke daidaita wani Allah da Ubangiji a cikin bauta.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا.
Ko kuma wane ne wanda ya sanya ƙasa matabbata kuma ya fitar muku da ruwa kashi biyu, kuma ya sanya mai tsarewa ne daga ikon Allah tsakanin ruwan da yake gudana a cikin matafiya guda ɗaya, da mai zartsi da mai daɗi, kuma wato ba abin da yake rabewa tsakanin sai ikon Allah subhanahu wataala.
أإله مع الله.
Akwai abin bautawa tare da Allah? Babu.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Bari yawancinsu ba sa sanin wannan.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Ko kuma wane ne yake amsawa mabukaci sanda ya kirawo shi, yake yaye muku abin da yake mummuna a cikin doron ƙasa? Duk bukatunku an tashi kira shi ake kira, kuma shi ke yayewa.
ويجعلكم خلفاء الأرض.
Yake sanya ku masu maye wa junanku a doron ƙasa.
أإله مع الله.
Akwai wani Allah tare da Ubangiji? Babu.
قليلا ما تذكرون.
Amma kaɗan ne ƙwarai kuke wazantuwa.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر.
Ko kuma wane ne wanda yake shirye da ku a cikin dubban tsananin wato na koguna ko kuma a cikin doron ƙasa idan kuna tafiya?
ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته.
Wane ne wanda yake aiko iskoki masu sanyi su zama albishir kafin saukar rahamarsa ta ruwan sama?
أإله مع الله.
Akwai wani Allah tare da Ubangiji? Babu.
تعالى الله عما يشركون.
Ubangiji ya girmama gabaran abin da suke shirkantawa da shi.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده.
Ko kuma wane ne wanda yake farin halitta sannan yake dawo da ita bayan mutuwarta?
ومن يرزقكم من السماء والأرض.
Wane ne wanda yake arzuta ku daga ruwa daga sama, yake arzuta ku daga tsirrai daga cikin ƙasa, ko kuma abin amfani na ma'adanai daga cikin ƙasa? Wa yake muku wannan banda Ubangiji?
أإله مع الله.
Akwai wani Allah tare da Ubangiji? Babu.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Ce ne ku zo da hujjarku mai tabbatar da cewa wato akwai wani abota tare da Allah in kun kasance masu gaskiya cikin haka.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Ce ne wanda ke sammai da kasai ba sa sanin abin da yake na gaibu, mala'iku ne ko kuma mutane ko waɗansu su, in dai ba wanda Ubangiji ya sanar ba. Kuma ba ku san yaushe ne sanda Allah zai tashe ku a tashin alkiyama ba.
بل ادارك علمهم في الآخرة.
Wanda dai shi ilimin su ya riski lahira ne, abin da suka sani na duniya, amma lahira sun sani? Ai ba sani ba.
بل هم في شك منها.
Bari dai su suna cikin kokonto ma a cikin lahiran ne.
بل هم منها عمون.
Waɗansu makafi ne gabarin sanin lamarin lahira.
وقال الذين كفروا إذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون.
Kafirai suka ringa cewa yanzu idan sun mutu da su da iyayensu in sun kasance turbaya, za a sake fitar da su daga cikin kaburburansu a cikin sabuwar halitta?
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل.
Suka ce an musu alƙawarin wannan da su da iyayensu tun kafin wannan rana.
إن هذا إلا أساطير الأولين.
Wannan bai kasance ba sai ƙarshe ƙarshe irin na mutanen farko a cikin faɗinsu.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Ce ne ku tafiya a doron ƙasa ku duba ku gani ya ƙarshen mabanta ya kasance, Allah bai ƙyale su ba.
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Kada ke bakin ciki gare su ya sallallahu alaihi wasallama in ba su ba da gaskiya ba. Kar ka zama cikin kunci a irin makircin da suke maka, duk abin da za su kulla maka na makirci Allah zai maka maganin su.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Suna cewa yaushe ne wannan alƙawari na tashin alƙiyama in kun kasance masu gaskiya cikin sa?
قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
Ce ne lallai shashin abin da kuke garajen neman ya sauka a gare ku, to lallai ya kusa ya sauka a gare ku din.
وإن ربك لذو فضل على الناس.
Wallahi ubangijin kama abokin fifiko ne ga mutane.
ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Sai dai yawancin mutane, yawancin su ba sa gode wa Allah bisa wannan.
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Wallahi Ubangijinka yana sane da abin da zukatan suke ɓoyewa na munafunci da abin da suke bayyanawa da harasansu.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Babu wani abin da yake iya ɓuya a cikin sammai komai ƙanƙantarsa ko a cikin ƙasai ba su ya tabbata a cikin ilimin Allah. Kuma Allah ya rubuta shi a cikin littafinsa na Lauhul Mahfuz.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Wallahi wannan alƙur'anin yana labarta wa mutanen Banu Isra'ila yawancin abin da suke sassabawa a cikin zamaninsu.
وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
Kuma wallahi shi alƙur'ani shiriya ne kuma rahama ne ga muminai.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه.
Wallahi Ubangijinka yana hukunci tsakaninsu da waninsu da gaskiya.
وهو العزيز العليم.
Shi ne mabuwayi mai rinjaye cikin komai, shi ne masani da abin da zai hukunci da shi a cikin bayinsa.
فتوكل على الله.
Ka dogara ga Ubangiji.
إنك على الحق المبين.
Wallahi ya sallallahu alaihi wasallama kana kan shirya mabayyaniya.
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Hakika kai ya sallallahu alaihi wasallama ba za ka iya jiyar da matattu ba. Ma'anar matattu wanda Allah ya kashe zuciyarsu, ya toshe hanyar da imani zai shiga, waɗannan su Allah yake kwatantawa da matattu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai iya jiyar da wanda Allah bai rubuta masa shari'a ba, kuma wato ba zai iya jiyar da kurama ba idan sun girka a guje sun ƙi karɓar shari'a da zuwa da ita.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم.
Kuma ya sallallahu alaihi wasallam kai ba mai shirya da makafi ne gaban batansu ba.
إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Ba kowa kake jewa ba ya sallallahu alaihi wasallama sai wanda yake ba da gaskiya da ayoyinmu, sannan kuma suke miƙa wuya suna tsarkake aiki saboda Allah.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم.
Idan lokacin wato saukar azabanmu ya yi a gare su, mana alƙiyama ta kusanto, to za mu fitar musu da dabba da za ta dinga yi musu zance. A fitar da dabba daga cikin ƙasa Wacce dinga magana da mutane ina cin alamun alƙiyama.
إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Kuma daga jimlar abin da ita wannan dabba za ta dinga faɗa shi za ta dinga cewa da mutane innan nasa bi ayatina la yuqinuna, lalle mutane ba sa su kankancewa da ayoyinmu. Wannan aya tana bayani kan alamomin alƙiyama wanda suke dab da bayan alƙiyama. Shine wannan dabba ta taguwar Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, wadda a lokacin da mutanensa suka sare ta, to akwai wata yarta wadda ke tare da ita. Ita wannan ya sai ta tsorata, ta firgita, sai ta falla, ya zama ta tafi ta bata. To an ce shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa ita wannan dabba ita ce za ta fito daga cikin dutsen Safa, wannan dutsen da muke Safa da Marwa cikinsa a Makka. To idan lokacin da wannan dabba za ta fito yayi, daga wannan dutsen Allah zai keta dutsen, za ta fito kuma za ta dinga bin mutane. An sifanta ta da cewa la yafutuha haribun wala yudrikuha talibun. Idan mutum yana so ya taba ta, ba zai iya taba ta ba, duk saurin sa ba zai iya riskar ta ba. Ita kuma ta bi mutum, ba zai iya subuce mata ba, kuma gudun sa sai ta kama shi. Ko abin da za ta dinga gaya mutane, za ta dinga magana tana cewa inna nasa bi ayatina la yuqinuna, lalle mutane ba sa sakankancewa da ayoyinmu. To wannan shine abin da wato nasosi suka zo da shi na wasu alamu na alkiyama, amma ana iya cewa wannan alama ce ta dab dab da bayan alkiyama din. To kuma magana cewa za a fitar da dabatu bil ardi ta dinga zance da mutane, to a irin hikima ta Allah subhanahu wataala sai zama ya nuna cewa yanzu Allah ya kama wannan lokacin dabba ta fito. Ma'anar dabbar ita wannan taguwa ta Annabi Salihu alaihi salatu wasalam. To akwai malaman da suke tawilin cewa ina cin alamomin da suke za su bayyana a ƙarshe, a ga dabbar ita ce dabbar da za ta fito kuma da ake faɗa nan. To amma yanzu wani abu na muƙaddimar wannan dabbar ya riga ya bayyana, shine mai wato dabatu bil ardi, irin aloli da muke gano su yau wanda suke zance da mutane, wanda Allah ya ba mu su a yanzu, wanda suka mai da duniya ta zama alƙarya guda ɗaya, hanyoyin su kafafen yaɗa sadarwa. Yanzu wato ga talabijin nan, ga telefon nan mai waya, ga kuma sabon ma da aka yi na mobile wanda ba shi da silk, ba waya a cikinsa, amma ana iya sadar da saƙo daga ko'ina daga duniya, gabar da yamma, kudu da arewa. Ga harkar intanet wadda ta dunkule duniya, ta mai da duniya ta zama kamar misalin wani ƙaramin gari, ta tare duniya guri ɗaya. Kana da Kano za ka iya yin magana da wanda yake ko'ina a duniya a cikin lokaci takaitacce. Kana magana da shi, kana ganinsa yana ganinka, kana jinsa yana jinka. To duk irin waɗannan aloli waɗanda ita wato wannan ala ta ƙunsa, abubuwan da waɗannan ita ala ta ƙunsa, za a ga idan duk an bi su za a ga cewa ƙasa ce. Ai ba wani abu ne cikin wannan wayar da muke amfani da ta ba, roba ce. Roba ce da waya, wadda wayan nan za a ga ko dai waya ce ta ƙofa irin wadda ake samun ta daga tagulla. Tagulla daga ina take? Ƙasa ce. Idan kuma waya ce ta darma, darma daga ina take? Ƙasa ce. Idan roba ce, roba daga ina take? Ƙasa ce. Dan fetur ce, fetur a ina yake? Duk abin da yake cikin wayan nan da muke amfani da ita a yau, duk abin da yake cikin ta, in ka bincika aka ɗauka, za ga cewa ƙasa ce, ƙasa ce. To ina cikin hikimar Ubangiji cewa dabbar da Allah yake cewa zai fito da ita ta dinga zance da mutane, Allah ya kama yau za mu iya cewa wannan wayar da Allah ya ba mutane ita ce. Dabba ce take maka magana, taimaka kai mata, ka fahimtar da kowa da ita. To wannan babu shakka yana cin alamun alƙiyama. Eh, shine kula abin da Allah ke gaya mana nan.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
A ran da muke tashin jama'a daga masu ƙaryatawa da ayoyinmu, ana tashin su ana wawware su, ana tura su zuwa wutar jahannama.
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون؟
Har sai sun zo gurin da za a yi musu hisabi, Allah sai ce da su, to ku ne ko ƙaryata da annabawa na, ko kuma me kuka kasance kuna aikatawa?
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
A ran nan faɗin Allah na azaba ya tabbata a gare su, hakika su ba za a zalunce su da komai ba.
فهم لا ينطقون.
Su ba za su yi cewa komai ba, sai dai gaɓoɓinsu za a sa su yi magana a madadin bakinsu, don baki ya saba yi wa Allah ƙarya. Saboda haka a ran lahira Allah ba zai tambaye baki ba, sai ya tambaye gaba, gabar mutumin da ba taɓa magana ba, gabar hannu, gabar wato ƙafa, ita za a ce ta ba da amsa kan abin da ake tambayar mutum.
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا.
Shin ba su gani ba ne mu ne muka sanya dare abin hutu a gare su don su dinga samun hutu gare su, sannan muka sanya wuni mai ganarwa a gare su don su dinga neman rayuwarsu a cikinsa?
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Wallahi a wannan abin ambato akwai ayoyi ga mutane masu ba da gaskiya da Ubangiji.
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
A ran da ake busa cikin ƙaho, a ran nan ne dukkanin wanda ke cikin sammai da ƙasai zai razana, zai firgita, sai dai kawai wanda Ubangiji ya so, wanda ya togace daga cikin wannan tsoron.
وكل آتوه داخرين.
Kowanne daga bayan Ubangiji za su zo masa suna ƙasƙantattu gabansa.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
Kana ganin duwatsu za ka dinga ɗaukan cewa a guri ɗaya suke, amma tana tafiya irin tafiyar da hadari yake. Duwatsun ne an sheƙe su, an yi sama da su, kuma suna tafiya. To amma saboda nisansu daga inda mutane suke da kuma girmansu, ta dinga ganin cewa kamar a tsaye suke, amma tafiya suke a guje irin tafiyar da hadari yake. Yanzu misali kamar jirgin sama, idan kana da ƙasa kana ganin jirgin sama yana nesa a saman nan, ai gani yake na ina tafiya a hankali ko? Gani yake a hankali ke tafiya, amma inda zai zo kusa da kai za ga ba hankali ke tafiya ba, a guje yake tafiya. Saboda girmansa da nisansa ya sa ba a ganin wato gudun tafiya tasa idan yana nesa da kai, amma da zai matso sai a ga wannan gudun nasa irin yadda ya kamata. Haka Allah zai mai da duwatsu, za a yi sama da su suna tafiya a guje, a dinga ɗaukar kamar a hankali suke, a sanjare suke, amma gudu suke irin gudun da girgije yake.
صنع الله الذي أتقن كل شيء.
Wannan domin Allah bai halicci wata kalma mafi alkhairi daga la ilaha illallah ba. Haka khairun ɗin nan ai thawabu, wanda da ya faɗi kalmar la ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba za a ba shi lada daga gare ta.
وهم من فزع يومئذ آمنون.
Su kuma bayi ma'abota kalmar la ilaha illallah, Allah ya musu alƙawarin cewa amintattu ne daga razani na ranar alƙiyama. Allah sa mu daga cikinsu.
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار.
Wanda kuma ya zo da mummunar kalma, kalmar shirka kenan, to waɗannan fa ana kifar da fuskokinsu a cikin wuta.
هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Ana ce musu ba a saka muku da komai sai da abin da kuke aikatawa na shirka da saɓon Allah.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها.
Ce ne ni an umarce ni bautawa Allah mahalicin wannan gari na Makka, sarkin wato sarkin da ya haramta abin da ke cikin wannan gari, ya hana a sari ciyawarsa ko a zubar da jinin wani a cikinsa.
وله كل شيء.
Kowane abu ya tabbata ƙarƙashin mulkin Ubangiji, shine mahalicinsa, shine mai hukunci a kansa.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
An umarce ni in kasance daga masu ba da gaskiya da Ubangiji.
وأن أتلو القرآن.
An umarce ni in karanta Alƙur'ani.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Wanda ya shirya, sakamakon shiryarsa ya tabbata gare shi.
ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Wanda kuma ya ɓata, to ka ce haƙiƙa ni ina daga ma'abocin wato gargaɗi akan tsoron Ubangiji, ina tsoratar da mutane cewa a tsoraci Allah.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها.
Ce ne godiya ta tabbata ga Allah, da sannu zai nuna muku ayoyinsa kuma ku gane su, ku fahimce su.
وما ربك بغافل عما تعملون.
Ubangijinka ba marafkani ne gabarin abin da kuke aikatawa ba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
طاسيم.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
تلك آيات الكتاب المبين.
Da sanin ayoyi ayoyi ne na Alƙur'ani mai bayyana wa ma'anoni da gaskiya da ƙarya.
نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Ya sallallahu alaihi wasallama, muna labarta maka Daga labarin nan na Annabi Musa da Fir'auna da gaskiya ga mutane masu ba da gaskiya da Alƙur'ani.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم.
Wallahi Fir'auna ya girman kai a doron ƙasar Misira, ya mai da mutanenta daban-daban a cikin hidimarsa, ina wulakantar da su, ina bautar da wani ɓangare daga cikinsu na Banu Isra'ila, ina kashe mazajensu in aka haife su, ina kuma barin matayensu.
إنه كان من المفسدين.
Wallahi Fir'auna ya kasance daga mabarnata da kisa da waninsa.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Allah ya ce shi kuma yana so ya yi kyauta ga waɗanda ake rainawa, ake wulaƙanta su a cikin ƙasar Misira, su ne Banu Isra'ila. Ina so ya yi musu baiwa da mai da su shugabanni, kuma ya sanya su su ne masu gadon dukiyar Fir'auna da gine-gine waɗanda ya gina su a cikin Misira.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Ubangiji ya ce yana so ya tabbatar da Banu Isra'ila a cikin doron ƙasar Misira da ƙasar Sham, ya nuna wa Fir'auna da wazirinsa Hamana da rundunarsu abin da suke gudu. Shi ne abin da suke gudu, a kawo wanda zai zama sababi ya tafiya mulkin Fir'auna. Duk dabarunsu ba sa wuce haka, ƙulle-ƙulle na dare da rana kan yadda za a kauce wannan ƙaddara. Allah ya ce to yana nan yana so sai ya nuna musu abin da suke gudu. Suna ji suna kallo, sai sun mutu, Allah ya kashe su, ya halakar da su, ya miƙa wa Banu Isra'ila da Annabi Musa mulkin ƙasar Misra.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Sai muka yi kimshe zuwa mahaifiyar annabi, wato yar mahaifiyar Annabi Musa, ita ce Yohanizu, cewa ki je ki ci gaba da shayar da shi.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم.
In kin ji tsoron cewa kada mutanen Fir'auna su kama shi, to ki je ki jefa shi a cikin wato kogin Nil.
ولا تخافي ولا تحزني.
Kar ki ji tsoron nutsewarsa an kin sa shi a cikin wannan ƙorama ta Nil, sannan kada ki baƙin cikin rabuwa da shi.
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allah ya ce ne muke alƙawarin za mu dawo miki da ɗanki, kuma za mu sanya shi daga cikin mursalai. Saboda haka ta shayar da shi tsawon wata 3 baya kuka, tana jin tsoron irin abin da zai faru na daga lalibe da ake tabi, ana son sai an ɗauke shi an kai shi gurin Fir'auna ya yanka shi. Saboda haka abubuwa sun ta faruwa wato a cikin gidan kafin ma ta kai ga cewa an sa shi a cikin adaka, an sa shi a Nil ɗin. Akwai sau da yawa idan sanda suke hasashen za su zo, masu ladan mutane ya saka wanda suke bi gida-gida a ji ina ne aka yi sabo haihuwa. Inda da aka haifi ɗa namiji, to sai a kama, sai a kai masa, sai a sa a yanka shi. To masu wannan laliban suna yawo, suna yawo, to da ta ji a jikinta cewa tana jin tsoron za a zo neman Annabi Musa, to sai Allah ya mata kimsan cewa ga wani tanderu nan a cikin gidanki, sami itace ki kunna masa wuta irin yadda ake yin za a gasa gurasa. Sai ta kunna, sai ya kama ganga ganga, sai ta zira Annabi Musa a ciki. A tanderu take sa shi. Saboda haka sau da yawa sun sha leƙowa gidan, in suka zo sai su ga ga tanderu yana ci, yana ta zama baka da wuta. Saboda haka ba magana tambaya, sai shiga ɗaki ba su komai ba. Za su leƙa tanderu ne suna neman ɗa a cikin tanderu, to Annabi Musa yana ciki. Sai su yi su fita lafiya ƙalau, sai sun tafi ta ɗauko ɗanta.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
A ƙarshe sai mutanen Fir'auna suka tsinci Annabi Musa, don a ƙarshen lamarin ya kasance magauci a gare su, ya zama kuma baƙin ciki a tare da su.
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Wallahi Fir'auna da Hamana wazirinsa rundunarsu sun kasance masu kuskure.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه.
Bayan an tsinto shi an kai shi gidan Fir'aunu, to babbar karama da Allah ya ba Annabi Musa a wannan lokaci, sai zama duk mutumin da ya gan shi sai ya ƙaunace shi. Fir'aunu yana cikin wannan jabiyaranci nasa, yana ƙoƙona, yana yanyanke ayan mutane, amma yana ido huɗu da Annabi Musa, sai a duniya ba wanda yake so ka masa. Ita ma matar tasa Allah ya sa mata ƙaunarsa. Sai wato take cewa ita matar Fir'aunu Asiyatu ta ce wannan sanyi idaniya ne a gare ni kuma da kai Fir'auna Saboda haka kar ku kashe shi.
عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Dan ana ƙaunar zai amfane mu ko mu riƙe shi da dama shi Fir'aunu bai taɓa haihuwa ba, ba shi da ɗa, bai taɓa sanin ya daɗin haihuwa yake ba. To sai Allah ya kawo masa ɗa, sai rena sa kuma rena, kuma a ƙarshe ya zama shi zai ƙwace mulki.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا.
Zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ta waye gari tana cikin damuwa.
إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Saboda abin da aka sani na soyayya ta uwa da ɗa, ta kusa ta bayyana cewa ta ji labarin ga can an same shi na gidan Fir'auna. To saboda zafin soyayya ta kusa ta bayyana cewa ɗanta ne, ba don Allah ya ɗaure cikin zuciyarta da haƙuri da juriya ba, don ta kasance daga cikin muminai masu gaskata cewa Allah ya mata alƙawarin cewa zai dawo mata da shi.
وقالت لأخته قصيه.
Ta ce da 'yar Maryamu, tafi ki nemo mana labarinsa.
فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Ta tafi ta dinga nemo labarin Annabi Musa a bisa wato satar kallo, a halin su san cewa ita 'yar uwar mahaifiyarsa ba ce.
وحرمنا عليه المراضع من قبل.
To tsarin da Ubangiji ya bi wajen matakin farko na ya dawo da Annabi Musa zuwa mahaifiyarsa shine Fir'auna ya tanadi kuɗi mai yawa da ake biya wadda take shayar da Annabi Musa. To sai ya zama duk wanda aka ba ta nononsa, nonon aka ba shi nonon ta sai ya karɓa. Duk wanda aka kawo sai ya karɓa. Ashe Allah ya tsara cewa ana haka, ana haka har sai an kawo mahaifiyarsa. Saboda haka in ya zo ita zai karɓi nononta. Kuma abin da ya faru kenan.
فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Yar uwarsa ta ce, shin bana shirya da ku zuwa waɗansu mutanen gida ba, waɗanda suke wato suna da taushi da kuma jin ƙai da iya kyakkyawar reno, wanda za su ɗauki renansa, za su yi masa nasiha irin da ya kamata ba?
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق.
Suka ce sun yarda ta kawo mai reno. Tana zuwa ta kawo mahaifiyar Annabi Musa. Tana zuwa ta shiga gida, tana karɓar ɗa ta bashi nono sai ya karɓa. Allah ya haka ya ce sai muka dawo da shi zuwa mahaifiyarsa domin idaniyar mahaifiyarsa ta yi sanyi daga ganin ɗanta, kuma kar ta yi baƙin ciki a wannan yayi, kuma ta tabbatar da cewa alƙawarin da Allah ya na cewa zai haɗa ta da ɗanta ya dawo mata da shi gaskiya ne.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa sanin wannan.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Aka kawo mahaifiyar Annabi Musa ta zo gidan Fir'auna, ta zauna a girmame, ana mutunta ta, ana karrama ta. Kuma ki kawo dinari, kullum za a ba ta dinari guda, tana shayar da Annabi Musa. Ta yi kan ba za ta karɓa ba, kuma ta ce ai wannan dukiya ce ta abokin gaba, a raba mugu da makami. Ta karɓa. Dan yanzu wannan dinarin in za ka ba da kiyasinsa kamar fa a ce miliyan 1 ne fa yanzu. Kullum ta shayar da ɗanta, a kawo miliyan a bata, ta karɓe abinta kuma.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Lokacin da ya kai
نجزي المحسنين.
Irin wannan muke saka wa masu kyautatawa.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه.
Annabi Musa ya shiga wato garin Munfu a daidai lokacin da mutane suke baccin ƙailula tsakanin azahar da la'asar. To sai ya samu waɗansu mutane mazaje guda biyu suna faɗa da junansu. Wannan ba Isra'iliye ne ɗan ƙabilarsa, wannan kuma Baƙibɗe ne ɗan ƙabilar Fir'auna. Suna faɗa da junansu. Shi wannan Baƙibɗe wato ya ɗora wa ba Isra'iliye itace wanda zai kai madafa inda ake dafa Fir'auna abinci. Ya ɗora masa itacen da ya fi ƙarfinsa. In ya ɗauka sai ya faɗi, in ya ɗauka sai ya faɗi. To sai ya kai ƙararsa, sai ce kai ko ka ji kansa mana, ka ɗora masa abin da zai ɗauka. Sai ce to in haka ne to kai sai ka zo ka ɗauka kenan. In ji wannan wato Baƙibɗe, ya ce da Annabi Musa, in dai ka hana ni ɗora masa wannan kayan itacen to sai dai kai ka zo ka ɗauka.
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه.
Sai wanda yake na ƙabilar tasa shine ba Isra'iliye, Sai nemi taimakon Annabi Musa akan abokin gabansa, shine ɗan ƙabilar Ƙibɗawa.
فوكزه موسى فقضى عليه.
Shine Annabi Musa ya nemi cewa ya haffafe masa, ya rage masa itacen, ya sa masa yadda zai ɗauka. Sai ce ba zai rage ba, sai dai idan Annabi Musa ne ya ɗauka da kansa. To wannan abin da ya faɗa sai ya fusata Annabi Musa. To da ya fusata shi, shi kuma sai ya dunkula hannu sai ya naushe shi. Wannan naushi wato ya yi masa da niyyar ya koya masa hankali, ba da niyyar kisa ya wannan ba. Wato kisa da ake cewa kisa ne qatlu ne, amma shibhul amdi, a kashe mutum da abin da galiban bai saba yin kisa ba. A naushi mutum ba saba kisa da naushi ba, amma saboda ƙarfi irin na annabawa, annabawa ƙarfinsa daban yake da na mutane. Dukan annabi naushin wannan naushin kamar naushin mutum 40 ne. Saboda haka garin wannan naushi ne ya koya masa hankali, kuma sai ya zama ajalinsa, sai ya tafi lahira, sai ya mutu.
قال هذا من عمل الشيطان.
Annabi Musa ya ce wannan aikin da na yi ina cikin wato aikin shaiɗan, shine ya motso fushina har na aikata haka.
إنه عدو مضل مبين.
Hakika shi shaiɗan dama magauci ne ga ɗan adam, mai batarwa ne gare shi, mai bayyana ƙiyayya ne da batarwa gare shi.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي.
Annabi Musa ya ce Ubangiji, na zalunci kaina, na yi nadamar wannan abin da ya faru, duk da ba da niyyar kisan ne wannan duka ba. Allah ka gafarta mu.
فغفر له.
A take Allah ya ce na gafarta maka.
إنه هو الغفور الرحيم.
Abin da ke tsakanin annabawa kenan da mahaliccinsu. Eh, ba hijabi tsakaninsu. Suna cewa kule, Allah yana ce musu cas. Eh.
إنه هو الغفور الرحيم.
Wallahi Allah shine mai yawan gafara, shine mai rahama ga bayansa.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Annabi Musa ya ce Ubangiji, saboda wannan ni'ima da kai mu, na yi abin da yake ba daidai ba, na roƙi gafara, ka gafarta min, to ni alƙawarin ba zan ƙara zama mataimaki ga masu laifi ba.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب.
Annabi Musa ya waye gari a wannan gari na Munufu ina tsorace, ina kuma tsoron cewa an baza zabbahai, wato gwanayen iya yanka, gwanayen yankan mutum. An ce duk inda suka ga Annabi Musa su kamo shi. Ya samu labarin haka. Saboda haka sai waye gari yana tsorace kuma yana sauraron taimakon da Allah zai masa, dan ya san Allah ba zai ƙyale shi ba.
فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه.
Sai ga wanda ya nemi taimakonsa a jiya, wannan wato ba Isra'iliyan, yana ƙara neman taimakonsa akan wani Baƙibɗan kuma daban.
قال له موسى إنك لغوي مبين.
Annabi Musa ce kai, kai dai halakakke ne, mai bayyana halaka. Jiya jiyan nan kai abin da ka sa ni a cikin tashin hankali, yau ma kuma ka sake wannan abu. To dama wannan abin da ya faɗa dama an sa 'yan rahoto, an ce duk inda aka ga Annabi Musa a kamo shi. To sai ga shi wancan wanda ya masa dare jiya, yau kuma ya masa rana. Sai ce, "Ah, ashe dama kai ne kai aikin da aka yi jiya?" Shi kenan sai ya tona asiri.
سبحان الله. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس.
Lan sanda Annabi Musa ya saɓe riga, ya ƙoƙarin ya danƙo shi, shi ma ya koya masa hankalin, sai ce, "Ya Musa, so kake ka kashe ni irin yadda kai kisan kai a jiya?" An ga ya tona masa asiri kenan. Dama kuma ana neman waye kisan kan jiya.
Eh. إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض.
Ce ba ka nufin komai sai dai ka zamanto wato mai ta'adi a doron ƙasa.
وما تريد أن تكون من المصلحين.
Ba ka so daga cikin ka zama masu ɗauka da masu yin gyara a cikin ƙasa.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى.
Sai wani mutum ya zo da sauri, wato daga mafi nisan wannan gari, daga cikin wannan zabbahai na Fir'auna, wato masu iya yankan mutane.
قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Ce ya Musa, lalle mutanen Fir'aunu suna nan suna shawara akan za su kashe ka. Don haka na zo in maka nasiha cewa maza ka bar wannan garin ka fita. Ni ina cikin masu yin nasiha a gare ka. Maza ka fita ka bar wannan garin.
فخرج منها خائفا يترقب.
Annabi Musa ya fice daga wannan gari na Munufu, ina tsorace, ina kuma sauraron taimakon da Allah zai masa.
قال رب نجني من القوم الظالمين.
Ya ce, Ubangiji ka tsira da ni daga mutane azzalumai.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Lokacin da ya fuskanci daura da garin Madiyana, wanda ita ba ta cikin wato mulkin ƙasar Misir a wannan lokaci, sai ce ina roƙon Ubangiji na ya shirye ni zuwa tafarki wanda yake madaidaici. Hanya ta kasu biyu, ya kasa gane ta dama ce ko ta hagu. Sai to Allah ya kawo masa ɗauki ya sa shi akan hanya. Sai aka aiko wani mala'ika, wato sai da ya sa da wata 'yar masanya a hannunsa, sai ya ɗora shi akan hanya.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون.
Lokacin da Annabi Musa ya je wata rijiya sananniya ta Madiyana, to sai ya sami mutane suna ƙoƙarin shayar da dabbobinsu daga ruwan wannan rijiya.
ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما؟
Ya sami waɗansu mata guda biyu, su kuma suna wato kiwon dabbobinsu, amma su sun koma gefe, ba sa cuɗanya da maza a wajen su shayar da waɗannan dabbobi nasu. Sai ya tambaye su ya ce, to ku yaya, me halinku? Kowa yana sai yana shayar da nasa dabbobin, amma ku kun keɓe baya.
قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء.
Su waɗannan 'yan mata guda biyu suka ce mu ba ma shayar da dabbobinmu har sai ma shayarwa duk sun sha sun bar wurin, dan ba za mu yi cuɗanya da maza ba.
وأبونا شيخ كبير.
Kuma mahaifinmu tsoho ne mai girman shekaru, shi ne Annabi Shu'aibu.
فسقي لهما ثم تولي إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Saboda haka wannan rijiya, bayan masu shayar da dabbobinsu sun shayar, za su tafi, suka kawo murfin wannan rijiya suka rufe, suka kawo dutse suka ɗora a kai. An ce wannan dutse ba a iya ɗaga shi mutum 10. Sai ga Annabi Musa ya sa hannu ɗaya janye shi, ya ɗauke shi. Sannan sai ya buɗe rijiyar, sai ya shayar musu. To bayan ya shayar musu sun sha sun ƙoshi, sai su ga ya koma gefen bishiya ya ce, ya Ubangiji, hakika ni mabukaci ne zuwa abin da wato ka sauka zuwa gare ni na alkhairinka, ma'ana yana buƙatar abinci.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Ita wannan rijiya ta ma'u Madiyana rijiya ce sananniya. Da yawa masana suna ta magana a kanta. Akwai shi Jilani ina cewa walamma waradna ma'a Madina nastaqi ala zama'in minna ila man halin najwa. Ina yawan ambatanta, duka ahlullahi suna yawan maganganu a kanta ita wannan rijiya. Har yanzu kuma tana nan, tana nan a Jordan, Wadi Shu'aib. Allah ya sa mun samu mun ji inda wannan rijiya take. Kuma har ma sun yi dabara dan har yanzu ruwan yana nan, ana zuwa, ruwa ne mai kyau mai daɗi. Sun sa famfo, in ba magana yanzu a sa guga da famfo ma sai ka ɗiba ka sha. Ka ga rijiyar annabawa tana nan har yanzu, in Allah ya sa mutum ya je zai iya ganin ta Wadi Shu'aib.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Sai ɗaya daga cikin 'yan matan nan guda biyu ta zo masa tana jin kunya, tunda ya ce yana sauraron abin da Allah zai bashi na abinci. To kuma sai ɗaya daga cikin ta zo masa da irin kunya irin ta 'yan mata.
قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا.
Ta ce lallai mahaifinmu yana kiran ka don ya saka maka ladan shayarwar nan da kai mana. Sai ya ce a'a, shi baya karɓar wato lada akan abin da ya na taimako, shi ladan Allah yake nema.
فلما جاءه وقص عليه القصص.
Sai ta ce masa to ai wato ba abin da zai baka ɗin nan ba biyan ka zai abin da kai mana ba, ina so da ya ganka ne kuma ya yi magana da kai. Saboda haka ya ce to mu je. Ya zama tana gaba yana binta, tana gaba yana binta. To sai ya zama iska tana ɗan kaɗa zanin rigarta da ƙasa, yana ganin maƙyaƙyamanta. To sai ya ce mata komo bayana ni in wuce gaba. Ya dinga cewa ni in yi dama ko in yi hagu. Haka suke da haka da haka har suka je inda mahaifin nasu Annabi Shu'aibu yake. Ta ce to mu al'adarmu ka zo ka ci abinci da abincin dare tare da mu. Sai ce ina jin tsoron kada ya zama abin nan da ne muku na hidimar shayarwa ya zama wannan lada ne nasa. Annabi Shu'aibu ya ce a'a, ai mu al'adarmu mun saba girmama baki, muna faranta wa baki, ba saboda haka za ka ci abincin mu ba. Saboda haka ya ci abinci kuma ya ba shi labarin irin abubuwan da duk suka faru a kansa, irin yadda ake neman sa a kashe shi a Misira.
قال لا تخف.
Ce to kar ka ji tsoron komai.
نجوت من القوم الظالمين.
Ka tsira daga mutane azzalumai, domin nan Fir'aunu ba shi da ikon da zai sa a zo a kama ka a cikin Madiyana.
Ba ta cikin ƙasar da take cikin ƙarshen ikonsa.
قالت إحداهما يا أبت استأجره.
Sai ɗaya su ta ce, ya baba, ina baka shawarar ka riƙe shi ka ba shi lada akan ya dinga shayar maka da dabbobinka.
إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Hakika mafi alkhairin wanda za ka ba shi lada ya shayar maka da dabbobinka shine mai ƙarfi kuma mai amana. Ta sifanta Annabi Musa da ƙarfi dan ta ga ya sa hannu ya ɗaga dutsen da mutum 10 ne suke ɗaga shi, ya ɗaga shi da hannu ɗaya ya kawar da shi. Ta ce masa amintacce saboda suna tafiya iska na ɗaga zanin rigarta, ina ganin ƙafata ta ya ce da ita koma baya ni in wuce gaba. Saboda haka ta ba shi wannan sifa guda biyu.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج.
Sai ya kwaɗayin ya aurar wa da Annabi Musa wato wannan ɗaya daga cikin 'ya'ya nasa guda biyu. Sai to haƙiƙa ni da Annabi Shu'aibu ina so in auren maka da ɗaya daga cikin 'ya'yan nawa guda biyu, ko ƙaramar ko kuma babbar, a bisa sharaɗin wato za ka yi min kiwo na shekara 2, na wata na shekara 8.
فإن أتممت عشرا فمن عندك.
In ka ga dama ka cika shekara 10 ka ƙara biyu, to wannan wani karamci ne kuma daga gare ka.
وما أريد أن أشق عليك.
Amma ni ba na son tsananta maka.
ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
In Allah ya yarda za ka same daga cikin bayan Allah managarta.
قال ذلك بيني وبينك.
Kuma Annabi Musa ya ce to maganar lokaci kuma abu ne tsakanin ni da kai.
أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي.
Kowane ɗaya daga cikin lokacin nan guda biyu na ɗauka, ko dai shekara 8 ko shekara 10, to babu shi shigi a gare ni.
والله على ما نقول وكيل.
Kuma Allah shi ne mai shaida tsakanin abin da ni da kai muke faɗa. Saboda haka sai wannan alƙawari ya cika, aka aurawa Annabi Musa ɗaya daga wannan 'yan mata guda biyu, ya tafi da ita.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Lokacin da Annabi Musa wato ya tafi, wannan lokaci ya cika, to sai ya tafi da iyalinsa, ɗaya daga cikin waɗannan mata, wannan mata da aka bashi aka aura masa ita. To sun tafi, sai ya hango wani ɗosanan wuta gefen dutsen Ɗoro. Sai ke cewa da matar tasa, zauna a nan, lallai ni na gano alamar ɗosanan wuta, zan je la'alla zan zo muku da wani alkhairi daga wannan haske da na gani, ko dai in zo muku da abin da yake na ɗosane na wuta don ku samu jin ɗumi daga cikinta.
فلما أتيها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
To lokacin da fa wato Annabi Musa aka kirawo shi daga gefen wannan zaza mai albarka daga ɓangaren dama, a wannan guri wanda Allah ya sa masa albarka shine gefen dutsen Ɗoro, daga dabda wata bishiya mai albarka, bishiyar nama-nama ko bishiyar ƙododo ko kuma bishiyar ɗunɗun. Sai aka kira shi aka ce, ya Musa, hakika lamarin Allah ya ce ni ne Ubangiji, ni ne Allah Ubangijin talikai.
وأن ألق عصاك.
Kuma ina baka umarnin jefar da sandan da yake hannunka.
فلما رأيها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب.
Sanda fa Annabi Musa ya jefar da wannan sanda, iga ta zama wato wata macijiya, kai ka ce aljani ne, sai girka a guje ya kasa juyowa saboda tsoro.
يا موسى أقبل ولا تخف.
Allah ya ce masa, ya Musa, dawo, kar ka ji tsoron komai.
إنك من الآمنين.
Hakika kai kana cikin amintattun bayina.
أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء.
Saka hannunka cikin aljihunka, za ta fito, hannun zai fito fari fat, ba da abin da yake mummuna ba, kamar ciwon albaras ko waninsa.
واضمم إليك جناحك من الرهب.
Kuma sanda wato ka tsorata daga wannan haske baka buƙatar sa, to sai ka sa shi a cikin hammata ka sai ka matse, kamar ka kashe wannan hasken kenan.
فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه.
To waɗannan abin da na baka guda biyun nan, da sarrafa sanda ya zama maciji, da hannu ka matsa shi a cikin hammata ka fito da haske, to su ne hujjoji guda biyu na baka, ka tafi da su zuwa Fir'auna da shi da jama'arsa.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
Hakika su sun kasance mutane fasikai.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
Annabi Musa ya ce Ubangiji, hakika ni na kashe musu wani Baƙibɗe, ina jin tsoron kar su kama ni su kashe ni saboda wannan abin da ne musu.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي ردا يصدقني.
Kuma dan uwana Harunu, yayana, ya fi ni fasahar harshe, saboda haka ka aike ni tare da shi don ya dinga gaskata ni ina taimako na.
إني أخاف أن يكذبون.
Ina jin tsoron kada su ƙaryata ni.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا.
Wato wannan fasaha ta harshe da yake faɗa a wasu min lisanan ya faru ta kan wato wani garwashin wuta wanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya taɓa sawa a bakinsa. To wannan garwashi da ya zama sai ya ƙona masa baki dan wato wata aya ta Ubangiji ta bayyana a wannan hali. Fir'aunu ya zauna da Annabi Musa yana renansa a cikin gidansa. Abubuwa na mamakai sun dinga bayyana a wato Annabi Musa, Fir'aunu yana kallo. Don sau da yawa wato yakan hau kan gadon karagar da mulkin Fir'aunan ma, saboda Fir'aunan ya so shi da kyau, sai ya ɗora shi akan karagar suna zama tare saboda soyayya. To sai ya dinga masa abubuwa waɗanda sai Fir'aunan kuma ya fara ji a cikin tunaninsa cewa fa yaron nan ba yaro ba ne. Don akwai lokacin da suna zaune ya kama gemu sai ya fusga, ya fusgi shi, Fir'auna ya ji zafi. To sai ya fara tunanin anya ko yaron nan yaro ne. To saboda haka wannan sai ta bashi tunanin cewa bara ya fara yin abubuwan da zai fara gwada shi. Don haka wata rana sai ya sa aka kawo dabino da kuma garwashin wuta, sai ya ajiye masa a gaba. Annabi Musa yana ƙaramin yaron, amma a wannan halin ya san wutar, ya san dabinon. Saboda haka sai ya miƙa hannu zai ɗauki dabinon, sai aka sa Jibril da ke hannunsa, aka sa shi ta ɗauki wannan garwashin wutar. Sai ya ɗau garwashin. To da ya ɗau garwashin sai ya sa a bakinsa. To da ya sa a bakin sai ya ƙona bakinsa. To me yasa Allah ya bar wutar ta yi tasiri a sannan a wannan halin? Ba ga shi mun ce yadda ana tun yana jariri ana sa shi a tanderu ba, wata ba ta ƙona shi ba, amma an yadda wannan garwashin ya ƙona masa baki saboda a kauda tunanin Fir'auna. Domin idan da wannan garwashin bai ƙona shi a sannan ya kuka ya jefo da abin ba, to da Fir'auna yanka shi zai yi. Yanka shi zai yi. Dama yana zargin cewa wannan yaron ba yaro ba ne, sai ce to ya tabbatar da abin da yake zargi kenan. Saboda haka sai aka sa shi ya ɗauki wutar, ya sa a baki ta ƙona masa baki, sai jefar da shi, sai ya kuka. Ya ce a to yaro ne, a ci gaba da haka. To wannan abin da ya faru sai ya zama wani lokaci na Annabi Musa yana magana yakan na samu gura-gura haka ɗan tuntuɓan harafi a bakinsa. Shi ne ke cewa haɗa shi da Annabi Haruna ya taimake shi, bai da wannan larurar.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا.
Allah shi za mu ƙarfafi dantsanka da ɗan uwanka Harunu don mu sanya shi hujja da rinjaye a gare ku ta yadda ba za su iya saduwa zuwa gare ku da abin da yake mummuna ba.
أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Da ku da waɗanda suka bi ku, ku ne masu rinjaye.
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى.
Lokacin da Annabi Musa ya je musu da hujjojin mu mabayyana, sai suka dinga cewa wannan bai kasance ba sai tsafi ne abin kirkira.
وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Wasu ba su taɓa jin wannan cikin iyayensu na farko a ce wai abota wa Allah ɗaya ba.
وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار.
Annabi Musa ya ce Ubangiji na shi ne masani da wanda ya zo da shiriya daga gare shi da wanda kyakkyawan makoma za ta kasance a gare shi.
إنه لا يفلح الظالمون.
Hakika lamarin azalimai ba za su rabauta ba.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري.
Fir'aun yake cewa ya ku manyan, yake cewa da mutanensa, ya ku manyan yan wato abokan zamana da jama'ata, ya ce bai san suna da wani Allah abin bauta ba shi ba.
فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Ya umarci wazirinsa Hamana, ya ce ya gina masa dogon bene wanda za a yi shi daga wato dafaffen jambulo. Idan ya yi haka to zai masa dogon bene da wannan jambulo, kuma watakila zai tsinkaye zuwa ubangijin Annabi Musa Zai yaƙi da shi, dan yana zaton Annabi Musa baya daga cikin masu gaskiya.
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Fir'auna da shi da rundunarsa suka yi girman kai a cikin doron ƙasar Misira ba da haƙƙi ba, suka zaton cewa su ba za su komo zuwa Ubangiji ba.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم.
Sai muka kama Fir'auna da shi da rundunarsa, muka halakar da su a cikin wannan kogin Maliya.
فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Ka duba ka gani ya ƙarshen azalimai ya kasance.
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار.
Muka sanya Fir'auna da shi da mutanensa limamai ne, amma masu yin kira zuwa shiga wuta.
ويوم القيامة لا ينصرون.
A ran alkiyama ba za a taimake su a hana musu azabar Allah ba.
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة.
Muka biya musu da tsinuwa a cikin wannan gida na duniya.
ويوم القيامة هم من المقبوحين.
A ran alkiyama su za su kasance daga ababen nisantawa ga rahamar Allah.
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Wallahi mun bai wa Annabi Musa hujjoji bayanannu, mun bashi Attaura bayan mun halakar da tsare kun farko irin mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Salihu, danganawa ga mutane da shiryawa da rahama daga gare mu don su dinga wa'azantuwa.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر.
Ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba ka gefen nan na yamma da wato dutsen Doro sanda muka yi wahayi zuwa Annabi Musa, muka bashi lamarinmu da risalar da muka bashi. Ballantana ka sani haka sanar da wani.
نعم، وما كنت من الشاهدين.
Ba ka cin wanda suke mahalarta daga sanda muka aikata wannan.
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر.
Sai dai mun farar da tsare ku al'ummatai kenan, sai shekaru ya tsawaita a gare su.
وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا.
Ba kasance mazauni a cikin mutanen Madiyanu kana karatun ayoyinmu a gare su ba.
ولكننا كنا مرسلين.
Duk baka san wannan ba, sai dai mun kasance mu ne muke aiko da wahayin wannan zuwa gare ka.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا.
Ba ka gefen dutsen Duru ya sallallahu alaihi wasallam sanda muka kira wa Annabi Musa.
ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتيهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Sai dai mun saukan maka da Alkur'ani don rahama daga gare ka da Ubangijinka, muka baka shi don ka dinga gargaɗar da mutanen da wani manzo bai zo musu ba kafin kai, don watakila ko sa wazantu.
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Ba dan kar musiba ta same su saboda abin da hannunsa ya aikata na kafirci ba da waninsa, sa dinga cewa Ubangiji, me yasa baka aiko mana da manzo wanda zai kira mu mu ba da gaskiya da shi, mu ba ayoyinka ba, mu kasance daga cikin mu'minai?
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى.
Eh, ibadan haka din ba to da mun gaggauta hukuma gare su kafin aiko da manzon zuwa gare su. Amma lokacin da gaskiya ta zo musu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kasi zo da abin da muka bashi da Alkur'ani, sai suka dinga cewa me yasa ba a bashi irin abin da aka ba mutanen Annabi Musa ba?
أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل.
Da za su dinga cewa me yasa ba a bashi irin abin da aka ba mutanen Annabi Musa ba, to a iyayensu ma kafircewa suke da abin da aka ba Annabi Musa din.
قالوا ساحران تظاهرا.
Iyayensu Yahudawa cewa suka dinga Annabi Musa da Annabi Harunu matsafa ne guda biyu da suke taimakon junansu.
وقالوا إنا بكل كافرون.
Sannan suka ce su sun kafirce da kowanne daga cikinsu su biyun nan.
قل فاتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين.
Ce ne musu ku zo da wani littafi daga Allah wanda yake mafi shiriwa daga talifan nan guda biyu, in kun kawo sai in bi shi, in kun kasance masu gaskiya a cikin faɗinku.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم.
In ba su amsa maka ba ya sallallahu alaihi wasallama cikin zuwa da abin da kace da su su yi, to ka sani fa sun bi son soyayyen zukatansu ne kawai a cikin kafircinsu.
ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله.
Ba mafi bacewa daga wanda ya bi son zuciyarsa ba da shiriya ba da ta zo masa daga Ubangiji.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Wallahi Allah baya shirya mutane a zalimai.
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون.
Wallahi mun bayyana musu alqur'ani dan su dinga wa'azantuwa da abin da ke cikin su, ba da gaskiya da shi.
الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
Wanda muka ba su littafi kafin alqur'ani, su suna ba da gaskiya da shi.
وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به.
In ana karatun sa gare shi, sai su dinga cewa sun ba da gaskiya da alqur'ani.
إنه الحق من ربنا.
Suna cewa wallahi alqur'ani gaskiya ce daga ubangijinsu.
إنا كنا من قبله مسلمين.
Hakika su sun kasance masu ba da gaskiya da Allah tun kafin zuwansa.
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا.
Waɗannan ne ake ba su ladan su marra biyu saboda jure su akan imani da alkur'ani da kuma abin da aka saukar kafin shi.
ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Su ne suke saka kyakkyawa a gurbin mummuna, sannan su ne suke cewa daga abin da muka rubuta musu.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Idan sun ji abin da yake na wasanni kamar zagi ko kuma bakar magana, idan aka yi musu sai su bijire gabarinsa, sai dinga cewa sakamakon aikin ya tabbata a gare ku, a gare mu sakamakon naku ma ya tabbata a gare ku.
سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Suna cewa mu kubutattu ne gabanin zagi da waninsa, ba ma dakata jahilai.
إنك لا تهدي من أحببت.
Ya sallallahu alaihi wasallam, hakika kai baka ba za ka iya shirya da wanda kake son yin shirya ba in Allah bai rubuta masa wannan shirya ba.
ولكن
Duk yadda kake son shirya, in Allah bai rubuta shirya ba, to ba zai shirya ba.
ولكن الله يهدي من يشاء.
Sai dai Allah ne yake shirya da wanda ya ga dama, shine sai ya sanya shiryar, sai ya jefa ta a cikin zuciyarsa, sai kawai zuciyar ta ga ta karɓi wannan shirya. Amma idan Allah bai rubuta shirya ba, to duk yadda kake son wanda ya shirya din ya shirya, ba zai iya shirya ba.
وهو أعلم بالمهتدين.
Amma shi Ubangiji subhanahu wa manzo Allah sallama wato mai shiryawa ne, amma halittar shirya ce ba yayi. Akwai da Allah yake cewa da shi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Hakika kai kana shiryawa zuwa tafarkin Allah madaidaici. Abinda manzon Allah baya yi shine halittar shirya.
وهو أعلم بالمهتدين.
Shi ne masani da shiryayyu.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا.
Suka ce idan mun bi shirya tare da kai, za a dinga fauce mu a cikin ƙasar mu.
أولم نمكن لهم حرما آمنا تجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا.
Allah ya ce ba mu ne muka tabbatar musu da wato harami amintacce ba, sun aminta da a kawo musu hari ko kisa ko wato firgitawa a ciki, ana kawo musu arziki na kowane ɗan itaciya daga ko'ina zuwa wannan gari. Tun daga sanda Allah ya faɗi wannan alƙawarin cewa zai dinga kawo ɗan itaciya na kowane guri a kawo shi Makka, zuwa yau abin da Allah yake yi kenan. A garin nan Makka ba a shuka lemon zaki, ba a shuka tufa, ba a shuka wato gwanda, ba a shuka duk irin kayan marmarin ba a shuka a garin. Amma idan ka je garin, duk abin marmarin duk duniya da ko'ina ko'ina yake daga duk duniya za a kawo za a kashi wannan garin. Kowane iri ne za ka samu, in kana nema za ka same shi. Inabi ne, tufaha ce, da ko mene za ka samu. Allah ya alƙawari tun daga wannan lokaci sama da shekara 1400 zuwa yau sai abin da ya karu. Abinci duk wanda kake nema za ka samu, kayan marmari duk wanda kake nema za ka samu. Allah ya ne wani alƙawarin kuma ya cika shi zuwa yau.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai da yawancinsu ba sa sanin wannan.
وكما أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا.
Ai da yawa mun halakar da mutanen alƙarya wanda wato suka yi girman kai ga wurin ba da gaskiya da Ubangiji. Sai ga guraben su nan za ka gan su, kai ka ce ba a taɓa zama a cikinsu ba sai zama ƙanƙani. Allah ya share waɗanda suke cikin waɗannan gidaje.
وكنا نحن الوارثين.
Allah ya ce mun kasance mu ne masu gadon masu waɗannan gidaje bayan mun kashe su, mun halakar da su.
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا.
Ubangijinka bai kasance mai halakar da mutanen alƙarya ba har sai ya aiko wato manzo a cikin manya-manyanta wanda zai je ya dinga karanta ayoyin Allah a cikinsu.
وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها الظالمون.
Allah ce bai kasance yana halakar da mutanen alƙarya ba sai dai idan mutanen da sun kasance suna zaluntar kawukansu da ƙaryata manzanni da kafirci.
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها.
Duka abin da ake ba ku na komai sakamakon duniya ne da jin daɗi a gare ta da adanta.
وما عند الله خير وأبقى.
Amma abin da ke ga Allah na lada shine yafi alkhairi, shine mafi wanzuwa.
أفلا تعقلون؟
Me yasa ba ku hankaltar ku ga cewa abin da yake mai wanzuwa na daga lahira ya fi abin da yake karewa na hayaniyar duniya?
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا.
Abin da yake mai wanzuwa na lahira ya fi alkhairi daga abin da yake mai karewa. A nan ne Alimamu Shafi, Allah ya kara masa yadda, yake wa waɗanda suka fahimci wannan abin da Allah yake faɗa, sannan suka ɗauko wa duniya mataki, yake cewa inna lillahi ibadan futana tallaqu dunya wa khafu fitana. Wallahi Allah yana da wasu waɗansu bayi wanda suke masu wayo, wanda suka saki duniya saki bayan saki, suka tsoraci fitintunu na duniya. Nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana. Wanda suke nazari, suke duba zuwa duniya, lokacin da suka gane cewa duniya wato ba gida ce na mai rai ba wanda zai dawoma a cikinta, ba gida ne na a miƙe jin daɗin duniya a irin abin da ake so na wato son zuciya da jin daɗin duniya ba, ja'aluha lujjatan, sai suka mai da ita wani zurfin ruwa, ruwa can ƙasa ƙasa ruwa. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufura, suka mai da ayyuka na gari su ne jiragen ruwa, wato ayyuka na gari irin yadda za ka shiga jirgin ruwa, su sai suka shiga ayyuka na gari suka zama su ne akan wannan ruwan wanda shine duniya ɗin. Haka suke faɗa, wato darun mata ma adhakat min yawmiha abakat gadan tabballaha min dari. Ya khadimat duniyar daniyata innaha sharakur rada wa qararatul aqdari. Darun mata ma adhakat min yawmiha abakat gadan tabballaha min dari. Ya khadimat duniyar daniyata, ya wanda yake wato zawarcin duniya kaskantacciya, wulakantacciya, to ya sani innaha sharakur rada, lallai ita matattarar halaka ce, wa qararatul aqdari, sannan matabbatar daudodi ce iri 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 iri. Wanda yake neman ta ya san haka take, neme ta kuma haka. Darun mata ma adhakat min yawmiha, gida ne wanda yau in ta sa ka dariya abakat gadan, ba za ta sa ka kuka. Taballaha min dari, tudda gida irin gidan duniya. Allah ka ba mu tsakaitawa.
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Abin da yake na duniyar ka ba mu kyakkyawa a cikinsa, gwargwadon abin da ba zai ja mu zuwa yin ɗagawa a gare ka ba, wanda zai rufe asirin mu, ba za mu wulakantu zuwa waninka ba. Sannan a lahira ka ba mu aljanna. In Allah ya baka wani ya gama maka komai. Allah ka ba mu.
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا.
Yanzu wanda muke masa alkawari kyakkyawa wanda zai gamu da wannan sakamako nasa shine aljanna, ya zama kamar wanda muke masa alkawarin rayuwar duniya.
ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Sannan shi a ran alkiyama yana zama daga cikin ababen halartarwa cikin wuta, ba za su zama daidai ba.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون؟
Ka ambata ran da ake kiransu, Allah yake cewa da su, ina abokin tarayya da kuke riya cewa su ababen bauta ne tare da Allah?
قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا.
Sai waɗannan da faɗin Allah na azaba ya tabbata a gare su za su dinga cewa, ya Ubangiji, waɗannan su ne waɗanda suka ɓatar da su kamar da su ma suka ɓata.
تبرأنا إليك.
A yau suna cewa sun kuɓuta daga bautar da masu bauta suka yi musu, sun koma zuwa Ubangiji.
ما كانوا إيانا يعبدون.
A ran nan za su dinga cewa masu bautar ma ba su suka dinga bautawa ba a duniya.
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم.
Aka ce ku kirawo abokan tarayyar taku ta gumaka na gumaka mana. Suka kirawo su, suka kira, amma ba su amsa musu ba.
ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
A ran nan suka ga azaba wato tsirarata, suka dinga cewa ina ma sun shirya a duniya.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين؟
Ambata ran da Ubangiji ke kiransu, yana cewa: da menene kuka amsa kiran manzanni na zuwa gare ku?
فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون.
A wannan rana dukkanin wasu jawabi, wani jawabin da za su yi ya gamsar da Ubangiji, sai ya kawo gabaransu. A wannan rana ba sa iya tambayar komai, sai su yi kawai gaban Ubangiji.
فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Amma wanda suka ba da gaskiya da Allah, sannan suka nisanci shirka da Ubangiji, waɗannan ana ƙaunar su kasance daga ababen rabautarwa.
وربك يخلق ما يشاء ويختار.
Ubangijinka yana halittar duk abin da ya ga dama kuma yana zaɓin abin da ya so gare shi.
ما كان لهم الخيرة.
Bai kasance mushrikai suna da wani zaɓi cikin komai ba.
سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Sarki ya tabbata wa Allah, ya girmama gabarin abin da suke shirkantawa da shi na gumaka.
وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Ubangijinka yana sane da abin da zukatan suke boyewa da abin da suke bayyanawa da harasansu.
وهو الله لا إله إلا هو.
Shine Allah da babu abin bauta da gaskiya sai shi kadai.
له الحمد في الأولى والآخرة.
Godiya ta tabbata gare shi a cikin duniya da lahira.
وله الحكم.
Hukunci zartacce ya tabbata ga Ubangiji.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mai da ku don ya saka muku.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallam, ku bani labari, idan Ubangiji ya sanya muku dare har abada, in ya shafe ranar har tashin alkiyama, wani Allah ne ba Allah ba zai iya da muku da hasken rana?
أفلا تسمعون.
Me yasa ba ku jin abin da ake faɗa muku jin karɓa?
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallam, idan ubangijin ku ya shafe muku, ya sanya muku wuni har abada titir har tashin alkiyama, wace zama daren ne kawai babu ranar, wani Allah ne wanda zai ba ku daren da za ku dinga nutsuwa a cikinsa?
أفلا تبصرون.
Eh, wato ya zama in ya janye ranar, wa zai kawo daren? In ya janye daren, wa yake ikon kawo rana? Duk biyun da ba wanda zai iya sai Ubangiji. To don me ba ku a duba ikon Allah da kuma wadaniyarsa, a tsorace shi, a ba da gaskiya da shi?
نعم. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Kuma yana daga rahamanan tasa Ubangiji ya sanya muku dare da rana. Ya ba ku dare don ku dinga samun nutsuwa a ciki, kuna hutawa a cikin daren ku. Ya ba ku rana don ku dinga ɗaiɗaituwa, kuna neman fifikonsa na abin da za ku kai bakin ku a cikinsa, don kuma ku dinga gode wa ni'imominsa.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Ka ambata ran da yake kiransu yana cewa da su: ina abokan tarayya da kuke riya cewa ababen bauta ne tare da Allah?
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Sannan muka fitar da mai shaida a cikin kowace al'umma, shine annabinta. Muka tambaye shi wato wanda zai shaida kan al'umma din. Muka ce da shi: ku zo da hujjojinku bayanannu in kuka kasance masu gaskiya a cikin abin da kuke faɗa.
نعم. فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Masu bauta wani Allah suka tabbatar da cewa bauta tabbatacciya ne ta Allah ce. Abin da suke kirkira na bauta wani Allah kuma a sannan ya kawo gabaransu.
إن قارون كان من قوم موسى فبغي عليهم.
Wallahi shi Ƙarunu ya kasance yana cikin mutanen Annabi Musa, dan dan amminsa ne, dan baffansa ne, ko kuma dan halasa, dan dan uwan mahaifiyarsa. Da can ya ba da gaskiya da Annabi Musa, amma sai kuma ya shishigi da girman kai saboda dukiya da Allah ya bashi.
وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح.
Lokacin da Allah ya ce mun bashi daga taskokin arziki, abin da wato mabuɗan taskokin nasa kawai suna nauye jama'a. Mabuɗan kawai, misalin a ce su to su to su to na dukiya, to makullan su to su ɗin nan, idan mutum aka zuba makullan, mutum 70 da suke ɗaga su, mutum 70 su za su iya ɗaga makullan su to su to su to na Ƙaruna.
Wannan wace irin dukiya ce kuwa? Na'am.
إذ قال له قومه لا تفرح.
Lokacin da mutane suke cewa da shi, ka daina farin ciki, farin cikin girman kai da wannan dukiyar da Allah ya baka.
إن الله لا يحب الفرحين.
Hakika Allah baya son masu farin cikin alfahari da abin da ya ba su.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا.
Abin da muke wato ake baka shawara a kai shine wannan dukiyar da Allah ya baka, to ka nemi gidan lahira da ita, amma tare da haka kar ka mace rabanka da duniya. To kowa ma abin da Allah yake gaya masa kenan, duk wato da masu kuɗi da masu mulki da malamai da ma wanda ba su da guda uku nan da aka faɗa, kowa Allah ya bashi abin da zai iya neman lahira da wannan abin da Allah ya bashi. Kowa Allah ya bashi. Idan mutum wato mai kuɗi ne, to ga abin da Allah ke gaya masu kuɗi irin su Ƙarunu. Abin da Allah ya so Ƙarunu ya yi shine ya nemi lahira da wannan abin da Allah ya bashi, ya yi amfani da wannan dukiya wajen kafa abubuwa na alkhairi wanda Allah zai tara masa lada, ya zama ya samu aljanna da wannan abin da Allah ya bashi. Haka kuma idan mai mulki ne, to shugabancin da Allah ya bashi, ya ƙoƙari ya sai aljanna da wannan shugabancin da Allah ya bashi. In malami ne, ilimin da Allah ya bashi, ya ƙoƙari ya sai aljanna da wannan ilimin da Allah ya bashi. To wayannan abubuwa guda uku, abin da yake kan Ƙaruna nan yana kan duk wayannan guda uku da muka faɗa. Yana kan malamai, yana kan shugabanni masu mulki, kuma yana kan attajirai. Duk damar da Allah ya baka, da ita za ka iya siyo kanka aljanna ko ka siyo kanka wutar jahannama. Duk damar da Allah ya baka. Kuma a sani damar da Allah yake bayarwa, damar nan guda uku ba fa da take dawama. Law damat ligairika lama wasalat ilayka. Duk inda ka samu kanka, in gwamna ne ka, in shugaban kasa ne ka, in sarki ne kai, in mai kuɗi ne kai, in malami ne kai, to wannan kujerar da kake a kanta, kafin kai wani ya hau. Inda wancan bai tashi ba, kai da baka zo ba. To kuma kai da kake kanta ba za ka dawo a kanta ba. Saboda haka in ka samu damar kuma kai wasa da ita, to ka cuci kanka. Saboda haka dama ce Allah ke bayarwa. Da yawa waɗanda Allah ya ba su damar sun batta, kuma su zo sun tafi, sun kuma suna da dama lokacin da kuma da dama za ta musu amfani ba. To wannan shine abin da Allah yake gaya mana, ba Ƙaruna kawai Allah yake gaya, dukkaninmu Allah yana gaya mana wannan abu. Kowa kuma ya je ya san me mafitarsa. Eh, Allah kai mana afuwa.
وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض.
Ƙaruna, ka kyautata wa mutane da taimako da sadaka irin yadda Allah ya kyautata maka. Malami ne kai, shugaba ne kai, taimakawa al'umma da abin da Allah ya baka da irin abin da taimakon da ya maka. Kar ka nemi ɓanna da ta'addanci da abin da Allah ya baka a cikin doron ƙasa.
إن الله لا يحب المفسدين.
Lalle Allah baya son maɓannata.
قال إنما أوتيته على علم عندي.
To sai bai ji wannan wa'azin ba, sai ce ai dukiyar da aka bashi, an bashi ne bisa ilimi, dama ya san cewa ya cancanci wannan abin, shi yasa aka bashi.
أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا.
Allah ya ce to da bai sani ba ne Allah ya halicci daga waɗanda suke tsare kun da suka zo kafin shi, Allah ya yi waɗanda suka fi shi ƙarfin dukiya, suka fi shi ƙarfin jiki, sun fi shi ƙarfin kuɗi, sun fi shi ƙarfin jiki, amma Allah ya halakar da su a sakamakon saba Ubangiji.
ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Su kuma maɓannata ba a tambayan su kan abin da suka yi na laifi. In Allah ya fushi da su, to ba zai tambaye su ba, balle su yi masa hanzari, dan wataƙila idan suka yi hanzarin kuma Allah ya ji kansu, to ba zai musu tambaya ba dan kada su yi hanzarin.
فخرج على قومه في زينته.
Sai Ƙarunu ya fito a cikin mutanensa a cikin ado, ya taɓa ado, ya yi wa wato sa kaya na zinariya da alhariri, dawaki da alfadarai, an taɓa musu ado, ana yi wa Allah alfahari.
قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Waɗanda aka ba su, wato waɗanda suke nufin rayuwar duniya da aikinsu, suka ga wannan kayan alfahari da Ƙarunu ke ciki, suka dinga cewa ina ma an ba su irin abin da aka bi Ƙarunu. Lallai Ƙarunu abu rabo ne mai girma. Suna sha'awar wannan abin da Allah ya ba shi na jarabawa.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا.
Su kuwa da aka ba su ilimi Shine tabbata kan alƙawarin Allah da tsoron Allah. Suka dinga cewa kai canku da wannan kalma ta ku, ai ladan da Allah ya tanadar wa ma'abota tsoronsa na aljanna ya fi alkhairi ga wanda ya ba da gaskiya da Allah ya aikata aiki kyakkyawa daga wannan abin da kuke gani na ƙarunu.
ولا يلقيها إلا الصابرون.
Amma ita aljanna da abin da yake irinta irinta ba kowa Allah yake ba wa sai ma'abota haƙuri a cikin biyar Ubangiji da barin sabansa.
فخسفنا به وبداره الأرض.
Shikenan, ana cikin sha'awar abin da ƙarunu yake takama da shi, Allah sai ya bar ƙarunu sai da ya fito cikin wannan jama'a tasa da wani alfahari nasa, sai aka ce ƙasa ta kama shi, ƙasa ta tsage. Ana ji ana ganin Fir'auna, ƙarunu dinga yin ƙasa, yana ƙasa, yana ƙasa, ana jinsa da shi da mutane suna kuka, sai baya suka yi ƙasa, sai aka sa ƙasa kuma ta rufe.
فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله.
Sanda suke tafiya cikin ƙasar nan suna nutsewa a cikinta, bai kasance ƙarunu da shi da mutanensa suna da wasu jama'a da za su hana Allah yi musu wannan abun ba.
وما كان من المنتصرين.
Su ba su yi taimakon kansu ba, ba su kuma da wanda zai taimake su.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس.
Sai ga waɗanda da a jiya suke cewa ina ma su ne masu abin da ƙarunu yake da shi a jiya, yau kuma ga suna cewa me?
يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر.
Suna cewa yi mamaki, don me? Domin Allah shine sarkin da yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, ya ba shi mashasha, ya kuma hana wanda ya so abin da ya so, ya zama ya kasa ma ba shi abin da yake na cin yau da gobe. Duk yana wannan ne ya jarraba bayansa.
لولا أن من الله علينا لخسف بنا.
Sai ga suna cewa ba don Allah ya baiwa gare su da alkhairi da kiyayewa, ya tsame su daga abin da ƙarunu ke ciki ba, inda suna tare da tuni su ma jiyan nan an kisfe da su.
ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Allah ya ce yi mamaki, don me? Don cewa kafirai ba sa rabauta.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
Wancanan ka gidan aljanna muna sanya ta ga waɗanda ba sa nufin girman kai a cikin ƙasa, ba sa nufin ɓanna a cikinta.
والعاقبة للمتقين.
Kyakkyawan ƙarshe abin godewa ya tabbata ga ma'abota tsoron Allah.
من جاء بالحسنة فله خير منها.
Wanda da ya zo da kalma kyakkyawa, kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana da lada 10 daga cikinta, in ya faɗa sau ɗaya a bashi lada 10.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Wanda kuma ya zo da mummunar kalma, to ba a saka masa da abin da komai sai da irin abin da ya aikata. Wanda ya zo da mummuna, a bashi mummunan sakamako guda ɗaya, ba a saka masa da abin da suka aikatawa.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Madina, to kuma sai ji begen mahaifa Makka ya taso masa. To shine Allah yake cewa da shi, ya sallallahu alaihi wasallama, sarkin da ya saukan maka da Alƙur'ani yi maka alƙawarin zai sake mayar da kai zuwa wannan mahaifar taka ta Makka.
قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Ya cika masa wannan alƙawari. An kore shi Makka, ina wato da nufin kaskantawa da wulakantarwa gare shi. Ya je Madina, kuma Allah ya ƙarfafa shi, ya ba shi damar kuma ya sake dawowa Makka. Ya dawo Makka da ƙarfin da ba ya sa tare shi ba. Makka ta zama gidan musulunci, ya zauna a cikinta tare da dukkanin yanci da girmamawa. Sai kuma Allah ya sa masa kuma sanya koma Madinan dai. Yana ji yana gani kuma ya fita ya bar Madinan, ya bar Makkan, ya sake koma Madina, kuma nan Allah ya karɓe shi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai wannan abin da yake so na begen ya koma da sai da Allah ya masa ya sake koma da shi.
قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji na shine masanin wanda ya zo da shiriya da wanda yake kasance cikin bata mabayyani.
وما كنت ترجو أن يلقي إليك الكتاب إلا رحمة من ربك.
Ba kasance ba ya sallallahu alaihi wasallam kana kwaɗayin a sauko maka da wani abin da yake na Alkur'ani, sai dai kawai mun wanzar da shi a cikin zuciyarka don rahama daga Ubangijinka.
فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Kada ka zama mataimaki ga kafirai.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك.
Kada su kawar da kai ga buran ayoyin Allah bayan an saukar da ayoyin nan zuwa gare ka.
وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Kai ta kiran mutane zuwa Ubangijinka da kaɗaita Ubangijinka, Kada ka zama daga cikin masu yin shirka da Ubangiji.
ولا تدع مع الله إلها آخر.
Kada ka kira, kada ka bauta wani Allah daban tare da Ubangiji.
لا إله إلا هو.
Babu an bauta da gaskiya sai Ubangiji.
كل شيء هالك إلا وجهه.
Kowane abu halakakke ne sai zatin Ubangiji.
له الحكم.
Hukunci tabbatacce ya tabbata a gare shi.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mai da kuɗin ya saka muku ayyukanku.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ألف لام ميم.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Yanzu mutane suna zaton za a musu haka kawai babu jarrabawa, dan sun ce sun ba da gaskiya da Allah, shikenan Allah sai ya ƙyale su, ba zai dinga jarraba su da damuwa da tashin hankali da musiba iri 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 ba, sai a ƙyale su haka kawai. Ai duniya ba gidan da za a ba mutum irin wani kyakkyawar rayuwa ba ce.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah ya ce ai ba su kaɗai ba, wanda suke gaban su ma mun dinga jarraba su. Allah kuma ya dinga bayyana wanda suka gaskata a cikin imanin su da wanda suke makareta a cikin imanin nasu.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا.
Ko kuma waɗanda suka aikata ayyuka munana, shirka da sabo, suna zaton cewa za su tsere mana ne, inji Allah.
ساء ما يحكمون.
Ce wallahi wannan abin da suke hukuntawa ya munana.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت.
Wanda ya kasance yana neman gamuwa da Ubangiji, lalle alƙawarin Allah mai zuwa ne ba makawa ga barin zuwansa.
وهو السميع العليم.
Shine mai ji ga maganganun bayansa, masani da halayensu.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه.
Duka wanda yake jihadi, ke ƙoƙarin goge ransa, yake tsere ta ka abin da Allah yake so, to sakamakon wannan ya tabbata a kansa.
إن الله لغني عن العالمين.
Wallahi Ubangiji mawadaci ne ga biran talikai.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata kyawawa, da sannu za mu kankare miyagun ayyukansu.
ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Kuma wallahi za mu saka musu mafi kyakkyawan abin da suke aikatawa.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Mun yi wasiya kyautatawa, mun yi wasiya ga mutum ya dinga kyautatawa ga mahaifan nan nasa guda biyu.
وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Kuma idan da iyayen nan naka guda biyu wanda Allah ya maka umarnin cewa lallai ka dinga biyayya da kyautawa gare su, to inda za su tirsasa ka akan ka shirkanta Allah abin da baka da hujja akan sa, to a nan baka da ka bi su.
إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
An ce wa in jahadaka din, to jahadaka ba ta da mafahumi. So idan ko da sun tirsasa ka, ma'ana ai ko da ba su tirsasa kan ba, in dai iyaye za ce da kai ka bauta wani Allah, to ba za ka bi su a wannan ba. To sawa'an sun tirsasa ko ba su tirsasa ba, in dai akan bautar wani Allah ne ko saba Allah ne, ba za a bi su ba.
إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Makomarku ta tabbata gare ni, zan labarta muku da abin da kuke aikatawa kuma zan saka muku.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, da sannu za mu shigar da su cikin bayan mu managarta.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله.
Akwai daga mutane wanda ke cewa, akwai daga mutane masu cewa sun ba da gaskiya da Allah, kuma amma idan aka cuce shi a cikin lamarin Allah sai ya dinga mai da wannan cutar da wasu suke masa kamar Allah ne ya masa wannan abin da yake rashin daɗi a gurin sa.
ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم.
Kuma idan taimako ya zo muminai daga Allah Ubangijinka suka samu ganima, sai ya dinga cewa su sun kasance tare da muminai, ina neman su ma su bashi wani abu na ganima.
أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
Allah ce ba shi ne masani da mafi masani da abin da ke cikin zukatan talikai ba, shi ne masani da abin da ke cikin zukatan talikai.
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Kuma wallahi Allah sai ya bayyana wanda suka ba da gaskiya da Allah imani na gaskiya, sai ya bayyana su an gane su, kowa ya san su, kuma sai ya bayyana munafukai a cikin imanin nasu.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم.
Wanda suka kafirce suka dinga cewa da muminai su bi hanyar su ta kafirci da Ubangiji, kuma idan suka yi musu haka su kuma za su ɗauke musu kusakuran nasu.
وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء.
Allah ya ce ba za su iya ɗaukan wani abu na kusakuran nasu ba, ƙarya suke musu.
إنهم لكاذبون.
Lallai su maƙaryata ne cikin wannan.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم.
Da sannu za su ɗauki nauye-nauyensu nasu na kansu da suka aikata na kuskurensu da kuma nauye-nauyen waɗansu mutane daban tare da su.
وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Kuma lallai sai an tambaye su ran alƙiyama kan abin da suke ƙage suke dangantawa Allah na abokan tarayya.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Wallahi mun aiko annabi Nuhu zuwa mutanensa, ya zauna cikinsu wato tun yana ɗan shekara 40 ya dinga kiransu zuwa Allah. Shekara wato dubu babu hamsin. Shekara dubu kenan da 950.
نعم.
Haka yana ta kiransu zuwa Allah. Amma ba su ba da gaskiya da shi ba. Sai Allah subhanahu wataala sai ya kama su da ruwan tufanu a halin sun zalunci kawukansu da yin shirka.
فأنجيناه وأصحاب السفينة.
Sai muka tsirar da su da waɗanda suke cikin wannan jirgi na annabi Nuhu.
وجعلناها آية للعالمين.
Muka sanya abin da muka yi wa mutanen annabi Nuhu na halakawa aya ce, izina ce ga talikai baki ɗaya.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه.
Ambaci labarin annabi Ibrahimu sanda yake cewa da mutanensa, ku bauta wa Allah ku tsorace shi.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wannan abun ambato shi fa alkhairi gare ku in kun kasance kun san haka, to ku aikata shi.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا.
Lalle abin da kuke bautawa ba Allah ba na gumaka, wato bautar wani Allah ce, sannan kuna halitta, kuna kirkira abin da yake na kage kuna dangantawa Allah.
إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا.
Wallahi waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, ba sa mallakar arziki gare ku.
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له.
In za ku nemi arziki ku nema daga Allah shi kadai, ku bauta wa Allah kuma shi kadai ku gode masa.
إليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mai da ku dan ya saka muku.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم.
Idan sun kareta ku ya sallallahu alaihi wasallama, to ai dama an kareta wasu al'ummatan gabaninku, annabawansu sun zo musu da shari'a kuma sannan mutanen sun kareta su.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Babu abin da ke ga manzo sai da yaƙin Allah bayananne.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده.
Shin ba su gani ba ne ya Allah yake farin halitta sannan yake sake dawo da ita bayan mutuwarta, bayan ta zama ƙasa?
إن ذلك على الله يسير.
Hakika wannan abu ne sassauƙa ga Ubangiji.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة.
Ce ne musu ku tafiya a doron ƙasa ku duba ku gani yaya Allah wato yayi a cikin halittu, ya Ubangiji ke farin halittu bayan ya shafe su kuma sake halitta waɗansu.
إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne shi kan komai.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء.
Yana azaba ga wanda ya so daga bayansa, yana rahama ga wanda ya so daga bayansa.
وإليه تقلبون.
Zuwa gare shi ake mayar da ku don ya saka muku.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء.
Ko ba za ku iya tserewa Allah a cikin sammai ko cikin ƙasai ba.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ba ku da wani mutuncin lamari ko mataimaki ba Allah ba.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي.
Waɗanda suka kafirce daga ayoyin Allah da gamuwa da Ubangiji, waɗannan ne suke ɗebe hasu daga rahamar Ubangiji, shine aljannarsa.
وأولئك لهم عذاب أليم.
Waɗannan azaba mabociyar raɗaɗi ta tabbata a gare su.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار.
Mutanen annabi Ibrahimu ba su ce komai ba, sai suka dinga cewa kawai ku kashe shi ko kuma ku je ku ƙone shi. To sai Allah ya tsere da shi daga wannan wutar da suke masa alƙawarin za su ƙona shi a cikinta.
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi ga mutane masu ba da gaskiya da Ubangiji.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا.
Yace wallahi abin da kuka riƙa ba Allah ba na gumakan nan da kuke bauta musu, gumaka ne kawai, wato kuna ɗaukansa da soyayya tsakaninku a cikin rayuwar duniya.
ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا.
Amma fa idan alƙiyama ta yi, shashin ku zai kafirce wa shashi. Ku za ku yi musun cewa ba ku bauta musu ba, su ma za su yi musun cewa ba ku bauta musu ba.
Sannan shashin ku zai dinga tsine wa shashi albarka.
ومأويكم النار.
Sannan ku da gumakan da kuke bautawa duk wuta ce makoman ku.
وما لكم من ناصرين.
Ba ku da masu taimakon ku da za su hana muku azabar Allah.
فآمن له لوط.
Shi Annabi Lutu dan uwan mahaifinsa ya ba da gaskiya da Annabi Ibrahimu.
وقال إني مهاجر إلى ربي.
Yace ni, Annabi Ibrahim yake cewa, zan yi hijira daga mutane na zuwa Ubangiji na.
إنه هو العزيز الحكيم.
Ya tafi wato daga Sawadul Iraki, ya tafi can zuwa Sawadul Iraki din. Lalle Ubangiji na shine mabuwayi cikin mulkin sa, sannan gwani cikin aikin sa.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Ibar wato Sawadul Iraki, ya tafi zuwa ƙasar Sham. Me Sawadul Iraki? Bakin Iraki. Me Sawadul din? Su Iraq, wato da Iraq da daular Hijaz wadda aka fi saninta Saudiya yanzu, Allah ya ba su bishiyoyin dabinai, suna da dabino da yawa. Saboda haka, saboda yawan dabinan, ita ƙasar Iraki, idan da mutum zai shiga helicopter wanda yake nisansa bai nisan jirgin sama ba, idan ga tafiya wani yanki, to in ya kallo ƙasa zai misalin ƙasa kamar wani baƙin abu ne, baƙin irin zai gani. Wannan baƙin ba wani abu ne ba, baƙin bishiyoyin dabino ne. Bishiyoyin dabino ne sun burjik sun rufe ƙasa, ba a ganin ƙasar sai su ake gani. To saboda sun yi kore kuma koren nasu ya yi duhu, saboda haka daga sama sai ake ganin su baƙi kamar baƙin abu. To shi ne ake kiran wannan yankin ƙasar Sawadul Iraki. Haka wani yanki yake na ƙasar Saudiya, kuma haka yake a ƙasar Iraki.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Muka yi masa kyauta shi Annabi Ibrahimu da Annabi Ishaku da kuma Annabi Yaqubu.
وجعلنا في ذريته النبوءة والكتاب.
Muka sanya annabci da littafi a cikin zuriyarsu, duk littafai a cikin zuriyar Annabi Ibrahim Allah ya ba da su: Taura, Injila, Alqur'ani, Zabura, duk cikin zuriyar Annabi Ibrahim ne.
وآتيناه أجره في الدنيا.
Muka ba shi ladansa a cikin duniya, shine kyakkyawan yabo da kowane addini yake masa.
وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Kuma lalle Annabi Ibrahimu a ranar lahira yana daga cikin managartan bayan Allah.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة.
Ambaci labarin Annabi Lutu lokacin da yake cewa da mutanensa, hakika ko kuna zuwa da mummunan aiki na neman maza.
ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Babu wani daga talikai da ya riga ku da wannan mummunan aikin, a kanku aka fara saninsa.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل.
Hakika ku lalle kuna zuwa mazaje, kuna yanke hanyoyi, kuna mutane fashi, kuna ƙwace dukiyarsu, kuna kashe su.
وتأتون في ناديكم المنكر.
Sannan a cikin mahaɗarku inda kuke haɗuwa a cikin dare kuna hirarraki, kuna zuwa da abin da ke mummuna, shine neman maza tsakaninku da tsakaninku.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
To sai mutanensa ba su ce komai ba, suka ce ya zo musu da azabar Allah ɗin in ya kasance daga cikin masu gaskiya kan cewa shi annabi ne, kuma idan ba a ba da gaskiya da shi ba zai zo da azaba. Suka ce to ya kawo musu azaba.
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Yace Ubangiji na ka taimake ni akan mutane mabarnata.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية.
Lokacin da manzanninmu suka zo wa Annabi Ibrahimu da albishirin halakar da mutanensa, sai suka ce to hakika mu muna gaya maka za mu halakar da mutanen wannan alƙaryar.
إن أهلها كانوا ظالمين.
Domin lalle mutanen ta sun kasance masu kafirci.
قال إن فيها لوطا.
Annabi Ibrahim ya ce to ai a cikinsu akwai fa Annabi Lutu.
قالوا نحن أعلم بمن فيها.
Suka ce mu mun fi ka sanin wanda yake cikin ta, shi Annabi Lutu.
لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Suka ce za su tsere da shi da iyalinsa, sai dai matarsa za ta zama a barbari a cikin azabar Ubangiji, domin ita ma bata imani da shi ba.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا.
Lokacin da manzanninmu suka zo wa Annabi Lutu, sai aka fusata shi, aka bakanta masa da zuwansu, ya zama ya samu kuncin ƙirji daga nan su, domin mala'iku ne suka zo a cikin suran mazaje kyawawa. Su wayannan mutane dama masu wannan wani aiki irin waɗannan mutanen suke buƙata.
وقالوا لا تخف ولا تحزن.
Saboda haka yana damuwa cewa kar a zo a wulaƙanta shi a cikin waɗannan baƙin girma da Allah ya aiko masa da su. Sai baƙin su waɗannan mala'iku suka ce kar ka baƙin ciki, kar ka damu, kar ka tsorata kan abin da mutanen nan suke aikatawa.
إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Suka ce hakika su za su tserar da shi da iyalinsa da waɗanda suka ba da gaskiya tare da shi, sai dai matarsa Ta kasance daga ababen bari a cikin azabar Allah, domin ita ma munafuka ce, bata ba da gaskiya da annabin nasu ba.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Ita ce take wato kunna wuta da yayi bakin wanda suka zo gurinsa, to da bakinsa ɗaya, ita matar tasa, bakinsa ɗaya da wannan miyagun mutanen. Dama ta gaya musu cewa da sun ga hayaƙi su zo. Saboda haka da yayi baƙi na girma sai ta kunna wuta, ta kunna hayaƙi, sai su gane haka, sai su zo su wulaƙanta shi a cikin wannan baƙi. Abin da take masa kenan.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah ya ce lallai sai zai saukar da wani yanki na azaba daga sama saboda abin da mutanen nan suke fasikanci da shi.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Wallahi mu wannan aya ce bayananniya ga mutane masu hankali su ga cewa yaya Allah yake waɗanda suka ba su ba da gaskiya da annabawan Ubangiji ba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر.
Mun aiko Annabi Shu'aibu zuwa mutanen Madiyan dan uwansu a cikin kabila, ya je ya ce musu: ya ku mutane na, ku bauta wa Allah sannan ku tsoraci ranar lahira.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Kada ku barna a bayan ƙasa, kada ku yi barna.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Sai su ƙaryata shi, sai wato sai ƙaryata annabin nasu, sai girgizar ƙasa ta kama su, suka waye gari suna mace akan gwiwoyinsu.
وعادا وثمودا.
Mun halakar da Adawa, mun halakar da Samudawa.
وقد تبين لكم من مساكنهم.
Kuma lallai ya bayyana gare ku daga cikin gidajensu.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Shedan ya dinga ƙawata musu ayyukansu na kafirci da sabo, ya dinga tare su gabanin tabarkin addinin Ubangiji, ba su kasance masu kallon ayoyin Ubangiji da ba da gaskiya ba.
وقارون وفرعون وهامان.
Mun halakar da Ƙarunu, mun halakar da Fir'aunu da Hamanu.
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Lalle Annabi Musa ya je musu da hujjoji bayanannu, amma sai suka yi girman kai a doron ƙasa, ba su kasance masu rige, ba su kasance masu iya tsere wa Ubangiji ba.
وكلا أخذنا بذنبه.
Kowanne daga cikinsu mun kama shi da zunubinsa.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا.
Akwai daga cikinsu wanda muka aiko iskoki suka dinga iska mai ƙarfi ta halaka da su, kamar da muka yi wa mutanen Annabi Lutu.
ومنهم من أخذته الصيحة.
Akwai daga cikinsu wanda muka aiko tsawa ta mala'ika Jibril ta kama su, kamar da muka yi wa Samudawa mutanen Annabi Salihu.
ومنهم من خسفنا به الأرض.
Akwai daga cikinsu wanda muka kisfe ƙasa da su, kamar da muka yi wa Ƙarunu.
ومنهم من أغرقنا.
Akwai daga cikinsu wanda muka nutsar da su a cikin ruwa, kamar da muka yi mutanen Annabi Nuhu da mutanen Fir'auna.
وما كان الله ليظلمهم.
Ubangiji bai kasance ya zalunce su ya musu azaba ba da laifi ba.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Sai dai sun kasance su suke zaluntar kawukansu.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا.
Misalin waɗanda suke riƙon wani Allah abin bauta, suke bauta musu, to fa wannan bauta ta su bata kasance ba sai kan misalin gizo-gizo ce wadda take ɗaukan gida, wannan saƙa ta mai rauni take ɗaukan ta gida.
وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Lalle mafi raunin gidaje shine gidan gizo-gizo. Inda mutane masu bauta wani Allah sun kasance sun san wannan, da ba su bauta wani Ubangiji ba.
إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء.
Allah yana kwatanta wato bautar wani Allah da neman amfaninta da irin amfanin da gidan gizo-gizo yake ba gizo-gizo. Gizo-gizo gidan da yake ciki gida ne mai rauni, da ka sa tsinke sai ka yaɗe shi da shi. To wannan gida ai bai kamata a jingina da shi ba. To irin yadda ba za a jingina da gidan gizo-gizo ya zama shine gida a gurin mutum ba, haka wanda yake bauta wani Allah, to wannan bauta ta sa misalin ita ce kamar wannan gidan na gizo-gizo, babu abin da za ta tsina masa ko a duniya ko a lahira.
إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء.
Wallahi Allah ya san abin da kuke bautawa ba shi ba, komai kankantarsa abin da kuke bautar nan Allah yana sanar da shi.
وهو العزيز الحكيم.
Shi ne mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa.
وتلك الأمثال نضربها للناس.
Wadancanan ka misalce misalce muna saba su ne ga mutane.
وما يعقلها إلا العالمون.
Amma ba kowa ne ke fahimta su ba sai wanda da masu tunani a cikin ayoyin Allah.
خلق الله السماوات والأرض بالحق.
Allah ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya.
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Wallahi a wannan abu ambato akwai aya mai nuna girman Allah ga mutane masu imani da Allah.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka karanta abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka na Alƙur'ani, sannan ka tsaye da sallah a cikin lokatanta.
إن الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر.
Wallahi hakika sallah tana hani ga abin da yake na alfasha, tana hani ga abin da yake abin ƙi.
ولذكر الله أكبر.
Amma wallahi ambatan Allah shine mafi girma daga dukkan waninsa na daga biyayyar Ubangiji.
والله يعلم ما تصنعون.
Allah yana sane da abin da kuke aikatawa kuma zai saka muku.